Buga kuɗi ba kayan wasa ba ne. Kawai shikenan mu buga takarda su ɗauka, wannan mutanen su bugo ta a zubda ta ganta kurin kaga komi da komi. Da tunin watsi da muka yi wannan kuɗin, muka yi garaje, muka yi gaggawa aka bugo wannan kuɗin, da yanzu babu mu ƙasar, da mun watsi. Ba ga wani juju da a guro na shari'a wai a saki Bazoum, ba gan shi ba. Da kyan ma yake gani sai an kama shi can yayi dambe yayi kwariya, wani tsoho mara mutunci wai an kashi an bashi, wai shi ma mai shari'a ne, wai a saki Bazoum. Kaji wai kaji su ne sun aka tara ake ba su kuɗin banza suna ciwa. Kuma in za kuma dukkan ma'aikatan na can wurin kowanne ya ƙare jarin shi, ya ƙare, bai iya komi, ya koma can kurin a bashi kuɗi ya hutu ya karanta shari, sharinsa a kansu zai ƙare. Ba abin da zai same mu. Allah ne ya ɗora mu bisa wannan hanya. Ban zancen mu huta daga cikin tafi sabuwa, zancen mu koma sai da yawo, a'a, sai da yawo su za su shigo nan. Ai bijirewa ta mu ce ta sa America take ta wannan yawon ko kuma bijirewa ta mu ce mu ƙasashen uku ta sa aka ba da wannan wurin na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai da yawa tana shekara nawa ake neman wurin a rasa. Yau an ce za a ba Afirka kujera biyu, ai dan sun ga alamun sulɓiya za mu yi ta za mu. Abu ɗaya ne nake jan hankalin su waɗannan shugabannin na AES su sa a kansu, ba maganar ɗarma bindiga ba ne a ƙugu ko sa tuni a in suna so lalle lalle wannan abin ya ta yi, dole za a yi aiki na ci gaba mai muhimmanci wanda lalle mu gwada cewar a'a, cutar mu ake jiya, mu to da da ake cutar mu, mun biyo hanyar da muna iya ci da kanmu, muna iya ƙarfafa kanmu. To wannan tsarin shi zai sa sauran ƙasashe su zo a tayi kullum.
Akwai maganar da ke a gaban waɗannan ƙawancen na AES, shine maganar kuɗaɗe na bai ɗaya, a dawo daga tafiyar sefa, wanda kuma kawo yanzu an san da cewa ƙasar Faransa ita ce ke bugo waɗannan kuɗaɗen. An ba da ƙarfi wajen maganar ƙirƙiro waɗannan kuɗaɗen na ƙasashen na AES ba kuma sai ana tafiya hawainiya, ko da yake harka kuɗi harka ce wadda take son taka tsantsan.
Ya abin da ya sa cikin tahiyar ai ana ciriya ne a busa, ai tsari ne ake so a yi na hankali. Kama mahaukaci ko mai ƙari sai da igiya ta kirki. Ya yanzu darar da ake yi sayo su ne muke da sun shigo mu binne su kurin mu wuce, haka nan ne. Ai lokacin da mutane suke cewa a bugo kuɗin, a bugo kuɗin, a'a, yaran da muke tare da su yau muke tahiyar da su, ai ba za su yarda mu ma mu haɗi ko mu kare kuma su ce ai su cana ne, sun san kwantan wa'annan mutanen. Muna iya buga kuɗin ba mu shirya ba, ba su bugo irin shi su zubi da ƙasar ta lalace. Haka suka ma Zimbabwe. Zimbabwe da ya amshe gonaki daga hannun Turawa ya ba baka fata, irin kuɗin shi suka bugo da abin jika ya koma jika 50, kuma ga jika 50 a bata da wani amfani, zo ka saya abu ɗaya da ita shikenan. To haka suka ma wata shekara suka ma Gini ai lokacin da ya fito na hutu da Tura, ai kuɗin ya buga, sai suka bugo irin kuɗin ya cika ƙasa kuma suka ba waɗanda suke adawa.
Aka karya darajar kuɗi.
Eh, su lalata mu kuɗin ba wani abu ne, sai su bugo irin su yau da sun ɗauki ɗaya, gobe su bugo karto 1000 su ba karnukan horota su da 'yan ta'adda. Tsari ne ake na a wannan bankin ake so ta yi. Lokacin da suka sa ma Rasha takunkumin kuɗi, ai gas ɗin ya zo riƙe ya ce to kun sama kuɗi, kun sama kuɗi takunkumi, yau kana da kuke so kuma da ba mu san kuɗin ku ne ma, kuɗi na za ku bani. To yana magana takunkumi, dole kuɗin shi za su ne, yana kuɗin yake, dole suka buɗe ce in za ku sai kana ku bani kuɗi na. Ƙarhin da muke so a yi, tsarin da ake so a yi, na ce ma rami ne muke yadda suke mu jiya, rami ne za a yi in so ake yin an binne su kasa tashi. Magana kuɗi nan kar a yi gaggawa mu ta yi wannan bankin kai dai a ƙawata. A yau akwai wani tsari yana nan, ina ganin China tana sayayya da kuɗinta a India wanda da ba a yi. India yau tana iya sayan kaya a Rasha da kuɗinta. China tana iya yin sayayya a Rasha da kuɗinta. Da kawai sai dolar. Su ga sarakunan duniya masu ƙarfi, to Allah ya tale su a kasuwa a midi. Na ce maka bar ai wannan bankin ka ga yadda za ta ba da. Amma yanzu muka garaje muka yi kuɗi, ba su da imani, ɗaya za su ɗauka su buga shi kenan su zo su waƙa a cikin ƙasar duk mu lalace. A tahi a sannu, ramin da za mu zuba su in muka binne su su ƙara tashi shi kenan, kuma can ne za a je. Na ce masu kari mutane suke gaba, ai na ji suna cewa an daɗe ba kuɗi, buga kuɗi ba kayan wasa ba ne. Kawai shi kenan mu buga takarda su ɗauka, wannan mutanen su bugo ta a zubda ta ganta kurin kaga komi da komi. Da tunin watsi da muka yi wannan kuɗin, muka yi garaje muka yi gaggawa aka bugo wannan kuɗin, da yanzu babu mu ƙasar, da mun watsi. Mu bi su mu tahi haka. Wannan tsadar rayuwa ai kuɗi ne suka buga. E Turai da ta buga sama da miliyar, kusan miliyar 500,000 suka buga na euro na banza. America ta buga dolar Na wajen miliyar dubu dubu dubanne na dolar ta saki da a yi wani tsadar rayuwa. Ai saboda yaƙin Ukraine ya suka ce a Putin ya hana a saki abinci, ya mai da yunwa makami yaƙi. Duk suka shirya wani sharwa. A hankali ne ake bi ana wawa tahiya ce ake da masu hankali. Yanzu ma muka shiga cikin su, tahiya za a riƙa yi. Za mu je inda dole ba za su gane komai wasu ma sun ji labarin kawai mun taɓo su, sun jiyo mun mare su, sun gaza rama can ne za mu. A bisa hankali, ba ƙananan kafirai ba ne, ba imani gare su ba. Sun yi irin wani abun kamar ƙasa biyu uku sun ci nasara. So muke in aka yi da su da nasara sun ƙare zakari.